Gwamnatin jamhuriyar ta Nijar sun ƙaddamar da wani gagarumin farmaki ta ƙasa da kuma ta sama a maɓoyar 'yan ta'adda a yankin Tera na cikin jihar wato Tilaberi kusa da iyaka da Mali. Wasu mazauna yankin sun bayyana cewa yanzu haka ana ci gaba da gumurzu a yankin. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na da ci gaban labarin.
Ko da shike cewa a hukumance rundunar sojin ƙasar ta Nijar ba ta kai ga bayyana wannan gagarumin farmaki da ta ƙaddamar a yankin na Tera ba, wasu daga cikin mazauna yankin sun tabbatar da cewa tun a ƙarshen makon da ya gabata ne rundunar sojin ƙasar ta Nijar ta baza ɗaruruwan sojoji a ƙasa a yankin, inda a bisa dafarwar jiragen sama na yaƙi da ma marasa matuƙa suke farautar mayaƙan 'yan ta'addan na yankin na Tera, yankin da a baya-bayan nan suke zafafa hare-hare, suna kashe fararen hula tare da kwashe masa dabbobi da suke sayarwa a kasuwannin yankin, wanda sannan a hankali suke neman kafa doka da oda a cikinsa. Wani malamin makaranta mazaunin yankin na Tera, wanda ya buƙaci mu saka sunansa a bisa dalilai na tsaro, ya bayyana mana halin da ake ciki a yankin.
Rassamni sun kawo operation nasu cikin dajin Fone Kotayo zuwa Tataku zuwa Kokoro har Goruwa, duk sojawa ne suna ta hada da 'yan ta'adda wallahi. Cikin kasuwa abun sun kashe ma kowa bai san nan mulkin ba, abun sun ka ƙone ma ba a san iyakansu ba.
Ko da shike cewa a hukumance babu wasu alƙalumma na adadin 'yan ta'addar da suka halaka a cikin wannan gumurzu, Malam Amada Haruna Maiga, shugaban ƙungiyar fafutukar kare haƙƙin al'ummar Tilaberi, ya ce labarin da ke iso musu sojojin na samun gagarin nasara, amma kuma akwai buƙatar ƙara haɗin kai da mutan gari.
Labarin da muka samu, terrorist 'yan ta'adda wajen 100 da aka halaka da motunansu, kuma za mu ce wannan farin ciki ne gare mu da muka ji sojajenmu namu sun yi wannan nasara, kuma muna roƙon Allah ya sare su, ya ba su sa'a. Kuma mu a ganin mu, kaga mutanen gari sun san inda wannan mutane 'yan ta'adda, sun san inda suke labewa, sun san hanyoyi da suke bi, sun san kuma lokacin da suke zuwa gari, hey, sun san su ma. To in suna ba labarun nan a FDS, kuma su ma FDS suna aiki da hankalinsu da strategy dinsu, wallahi kullum nasara ne za a samu.
Amma wasu 'yan Nijar ɗin na ganin da akwai buƙatar faɗaɗa matakan tsaro zuwa yankin Dosso, wanda sannan a hankali 'yan ta'adda ke yada ayyukansu a cikinsa. Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen na daga cikin masu irin wannan damuwa.
Abin da ke ƙara tayar muna hankali shine yadda sannu a hankali kuma rashin tsaron ke ƙoƙarin bazuwa a jihar Dosso, inda ko a jiya a Sansankwar an kashe mai garin. An ga abin da ya faru kuma sati wanda ya wuce a Muntseka kenan idan ba a ɗauki matakai ba. To kaga kuma bisa ga wannan hanya RNN wadda take ita ce babbar hanyar da ke ci da Nijar, to hakika abun zai bazuwa kuma ya zamanto ruwan dare gama duniya. Kenan abun da ya kawo Doso ya kawo Yamai, kenan kuma abun da ya kawo Motsika hakika ya gama Nijar gaba ɗaya.
Yanzu haka dai 'yan Nijar sun kashe kunne suna sauraron rahoton rundunar tsaro na mako-mako domin samun cikakken bayani kan takamaiman abin da ya wakana a wannan ɗauki ba daɗi da sojojin Nijar ke ci gaba da yi yanzu haka da 'yan ta'adda a yankin na Tera. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To yau ce dai ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin masu buƙata ta musamman. To ba zato ba tsammani dai Majalisar Koli ta mulkin soji a Mali ta bayyana shirin gudanar da babban zaɓe da zai kawo ƙarshen mulkin riƙon ƙwarya da sojoji ke yi na wasu shekaru. A yayin wata ganawarsa da manema labarai, sabon firaministan na Mali Janar Abdullahi Maiga ya bayyana cewa shugaba Assimi Goita ne ya umarce shi ya duk mai yiwuwa wajen ganin gwamnatinsa ta shirya manyan zaɓukan da ke tafe cikin tsanaki. To sai dai kalaman na sojan Mali sun jawo martani daga ɓangarorin siyasar ƙasar. Abdullahi Mamman Amadu ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Madame la secrétaire exécutive par intérim de l'autorité.
Ba zato ba tsammani gwamnatin soja a Mali ta bayyana shelar yiwuwar gudanar da babban zaɓe da ka iya kawo ƙarshen tafiyar da gwamnatin riƙon ƙwarya, wace ke kan karagar mulki tun shekaru fiye da hudun da suka gabata bayan hamɓarar da gwamnatin Ibrahim Boubacar Keita da tsinin bindiga. Wannan yunkuri guda ne daga cikin gimshikan ajandar sabuwar majalisar ministoci wacce aka kafa a baya-bayan nan.
Kwanaki bayan Janar Assimi Goita da muƙarrabansa masu kakin soja suka yi hannun riga da ɗan siyasa kuma farar hula tilo wanda ke taka rawar a zo a gani da wuƙa da nama a cikin harkokin gudanarwa a fadar mulki ta Kuluba. Batun zaɓen nema dai da martaba guda daga cikin alkawuran da sojojin suka ɗauka ya haifar da kikikaka da kai ruwa ranar da isilar raba gari tsakanin Goita da Choguel Kokalla Maiga tsakiyar watan jiya. Sai dai batun yau ba 'yan siyasa masu bibiyar al'amuran gwamnatin Bamako irin su Abdurrahman Jara na jam'iyyar URD suka shafe tsawon lokaci suna cewa komai daren daɗewa gari zai waye.
Nous savons, quelles que soient les prouesses d'une transition,
Ya ce mun sha cewa ba makawa komai daren daɗewa gwamnatin riƙon ƙwarya za ta iya aiwatar da wasu muhimman sauye-sauye da za su ba ta damar gudanar da zaɓe da miƙa ragamar mulkin ƙasar ga sabon jagora da zai mulke ta ta hanyar zaɓe. Saboda hakan wannan shelar ma dai na nufin ne kawai shugaba Goita na kan turba madaidaiciya wacce ya faro tun daga tushe, wacce ta jibanci batun aiki tukuru da ƙwararrun 'yan ƙasa da nufin samun mafita ga matsalolin da ke addabar Mali, da za a zaƙulo hanyoyin da suka dace da shirya zaɓe da miƙa mulkin da zai kawo ƙarshen gwamnatin riƙon ƙwarya. Matakin gwamnatin Mali da ya baya rasa nasaba ne da ƙoƙarin da take na ganin ta kawo ƙarshen cece kuce da ya ƙici ya kicin yawa a tsakaninta da 'yan siyasar cikin gida, dangane da yawaitar ɗage ranakun zaɓen da take da ma zubar da kimar ta kan batun na zaɓe a idon duniya. Wai shin ma Bamako kuwa na shirye akan komawa turbar demokradiyya? Umaru Ibrahim Ture shugaban wani ƙawance ne na APR, wato Alliance pour la République, ya ce idan ma da akwai wannan manufa to akwai wasu muhimman hanyoyin da ya dace a bi a gabanin kai ga wannan gaba.
Nous avons une nouvelle constitution et cette nouvelle constitution a ce qu'on
Ya ce muna da sabon kundin tsarin mulki wanda ke tattare da dokokin zaɓe. Waɗannan dokoki na jibge a teburin shugaban hukumar koli ta mulkin soja ba tare da ƙaddamar da su ba. Akwai buƙatar a hanzarta amfani da waɗannan dokoki, a kuma rattaba hannu kan sabuwar dokar zaɓe da za ta zo daidai da kundin tsarin mulkin Mali na shekarar 2023. A matsayina na ɗan siyasa ina ganin ya dace shugaban ƙasa Assimi Goita da ya gana da jam'iyyun siyasa da mun tattauna wannan batu da ma wasu batutuwa da dama, musamman ma na ƙayyade lokutan zaɓe.
Il y a une place pour rencontrer la classe politique.
Zuwa yanzu dai ba wata ranar da aka ƙayyade a hukumance a ƙasar ta Mali da za a gudanar da zaɓen. Sai dai kuma da dama daga cikin 'yan ƙasar na ganin akwai na kan hanyar sata cika waɗannan alƙawura ta hanyar nemarwa Mali mafita.
Rahoton Abdullahi Mamman Ahmadu kenan. To da shi ne ma muke karkare rahoton.